أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، سيما صاحب العصر والزمان، أرواحنا جميعا له فداه. وبعد، السلام alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. To da farko muna yi wa Allah ta'ala godiya da ya nuna mana wayannan kwanaki na goman farko na Zulhijja, wanda kuma a ciki ake yin wannan sallah na Idil Adha, wato kenan ran 10 ɗin ga wata. Wannan hakika ta goma shine mai girma ga mumini samun kai cikin wayannan kwanaki, saboda alkhairin da Allah ta'ala ya tanadar a cikin wayannan kwanaki 10 ɗin, wanda kuma alhamdulillahi gwargwado ɗan abin da bawa yayi, to Allah ta'ala yakan ninninka, musamman addu'o'i ko a'mal na Arfa wanda aka yi shi ran 9 ga wata. To za ka ga a'mal ne wanda suke ɗauke da addu'o'i ma'asurai sosai, waɗanda in kana karanta su za ka riƙa jin tasirinsu haka tare da kai. To fatanmu Allah ta'ala ya karɓa daga gare mu ɗan kaɗan ɗin da muka aikata, ya kuma wato kenan sanya shi cikin mizaninmu. Hakika shi faɗi tashi cikin wannan addini wanda alhamdulillahi Maulana Ibrahim El-Zakzaky ya ɗora mu a kai, wani abu ne wanda abin mu gode wa Allah ta'ala ne kan irin wannan ni'ima. Saboda ni'imomi namu, ni'imomi suna da yawa, amma kuma suna ɗore a bisa matakaiya ko marahil. Ana magana akan ni'ima ta samuwa, cewa lallai ni'ima ce, da mutum ba shi kuma yanzu a zo a samar da shi. To bayan an samar da kai kuma a samar da kai ko a yi ka a matsayin jinsin ɗan adam, shi ma abu na wata ni'ima ce. Allah ta'ala na cewa walaqad khalaqnal insana fi ahsani taqwimi. To kaga ni'ima ce, zaka ga shi mutum Allah ta'ala ya bambanta halittansa da shauran halittu, sannan kuma ya ɗaukaka shi akan sauran halittu ɗin. Walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr, da ire-iren wayannan ayoyi duk suna nuni ne akan ɗaukakan shi ɗan adam akan shauran abin nan halittu. To kuma a cikin bil'adama ɗin Allah ta'ala ya kinsa maka wato kenan tunani ko fahimta na imani. To shi wannan kuma ya ɗara su kuma na baya ɗin. Domin idan ya zamana mutum kawai aka, mutum ya tashi ya samu kansa na matsayin ɗan adam ba tare da ya zama mumini ba, to wannan za ka ga ba zai amfane shi da komai ba haka. Har ma aya na nuna cewa gobe kiyama shi mutumin da bai zama mumini ba zai yi fatan ina ma da an maida shi wato kenan garin ƙasa. To amma sai kai Allah ta'ala ya yi ka mumini. To akwai kuma tahassusi a tsakanin muminai ɗin. Shine Allah ta'ala a samu wasu mutanen da Allah ta'ala ya musu kintsi na fahimtar halin da ake ciki, kuma su iya fahimtar nauyin da ke kansu, kuma su zabura wurin wato kenan saukar da wannan nauyi ko kuma wurin kyautata wannan lamari. To wannan kuma shi yake saman komi, wanda wannan shine abin da sako na wilaya ya zo da shi, cewa kenan yanzu mutum ya zamana mai itikadi ne da kuma itirafi da wato kenan shugabanci da jagoranci na a'immatul masumin bayan manzon rahama Muhammadu Rasulullah. Sannan kuma ya rungumi ayyukan da suka yi ko tafarkin da suka abin nan, suka bi ko suka tafi a kai. To wannan shine A dunkule shine kiran da su Maulana Ibrahim Zakzaki suke yi. Cewa kenan mutum bai ci ta hutu ba yayin da ya samu kansa cikin al'umma irin al'ummar da muka samu kanmu a ciki, wanda yake addini ya yi can, su kuma sun yi nan. To mutum wajibinsa ne ya tafi da rayuwarsa wurin wato kenan gani ya ankarar da wannan al'umma, ya kira wannan al'umma, ya dawo da ita kan tafarki. Ko ta amsa ko kar ta amsa, wannan wani abu ne wanda ke wurin Allah Ta'ala, amma abin da ke, wanda ke hannun Allah Ta'ala, amma abin da ke wajibin mumini shine yayi wannan sa'ayi din na abin nan, na kiran ita al'umma din. To wannan shine aikin da ya ɗoru a kanmu, kuma gwargwadon irin baiwa da Allah Ta'ala ya wa mutum, to haka yake ba da gudunmawansa a irin wannan tafiya. Na'am, yanzu kamar ku kuna harkar media misali, to kuna da gudumawa mai girman gaske da za ku bayar wurin wayar da abun nan, kawukan al'umma, wurin isar da saƙon shi jagora zuwa ga al'umma baki ɗaya. Kusan abun nan, babu wani lokaci wanda za ka ga kenan wato wasu kalamai ko wasu saƙonni ba su fito daga abun nan, daga gare shi ba. Alal misali, yanzu wayannan kwanaki 10 da nake magana a kai, ya yi takaitaccen jawabi a kansu. To ya hau kan 'yan midiya su yaɗa wannan abun nan, saƙon da ya gabatar. Za ga saƙo ne ba mai tsayi ba, amma kuma darasi ko darussan da ke ciki ko alfanun da ke ciki za a ga na da yawa. To kuma kwanan nan za mu shiga Gadir, to shi ma za a ji jawabin da zai gabatar haka. To shi ma ya hau kan 'yan midiya ya zamana kenan sun abun nan, sun isar da shi. Baya ga kuma abin da ake yi locally, muke locally a wurarenmu na wato kenan programs wanda suka shafi wato kenan a isar da shi wannan saƙo. Saboda haka shawarar shi ne a daɗa zage dantse ƙwarai da gaske, kar a gajiya, a tsaya sosai wurin wato kenan cin gajiyan wannan baiwa da Allah Ta'ala ya abun nan, ya bayar. Wani yanzu ba zai iya yin abin da kuke yi ɗin ba, saboda shi kuma ba ta nan Allah Ta'ala ya masa tagomashi ba, ta nan aka yi masa baiwa ba. To ku da Allah Ta'ala ya muku baiwa ta wannan gefe ɗin, ku yi ƙoƙari ya zamana kenan ku ci gajiyan wannan baiwa ɗin da Allah Ta'ala ya muku, kuma sai ka ga insha Allahu gobe kiyama sai ka ga abin da ba ku ɗauka ya abin nan, aikin naku ya kai wurin, sai ku ga kenan Allah Ta'ala ya abin nan, ya nauya muku mizani da shi. Fatan mu shine zamana kenan za mu iya haƙuri da jama'a kuma jajirce wurin isar da wato kenan saƙo ko ɗaukaka sauti na abin nan, wannan saƙo wanda su Maulana Ibrahim Zakzaki suke jagoranta. Allah Ta'ala ya ƙara musu tsawon rayuwa, Allah Ta'ala ya musu dukan kariya, Allah Ta'ala ya bar mu tare da su. Sa'annan kuma yanda Allah Ta'ala nuna mana bikin sallah na wannan shekaran, to ya nuna mana kuma na shekaru da yawa masu zuwa, kuma ya ba mu ikon wato kenan cin gajiyansu ko rabauta daga gare su. Ana cewa ya zo akan cewa su bayin Allah, musamman annabawa da a'imma, sukan riƙa roƙon Allah Ta'ala tsawon rayuwa. Amma suna yin wannan ne saboda su daɗa nauye mizaninsu sanadiyyar ayyukan alkhairi da suke yi. Wato mutum yakan roƙi tsawon rayuwa saboda irin abin aiki na alheri ko kuma ya girbi alheri mai yawa daga ciki. Saboda haka yayin da muke roƙon Allah Ta'ala maimaituwan shekaru da munasabobi irin wannan, da kuma muna roƙonsa muwafaƙa da dacewa cikin wato kenan ayyuka na alkhairi. Allah Ta'ala ya karɓa daga gare mu da kuma ku baki ɗaya. Muna godiya da wannan ziyara. Allah Ta'ala ya saka da alkhairi. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.